Tagammadahu Allahu bi rahmatihi, da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da kuma manyan jagorori magabata kamar su Sheikh Usman bin Fodiyo da mukarrabansa, muna musu addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu. Da kuma nan kusa-kusa sa'i na ƙasa a Sheikh Sayyidu Hassan Jingir, muna musu addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya haska kaburburansu, Allah ya sa dausayi na gidan aljanna a kaburburansu ya Allah. Khalifan malam na farko a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, jagoranmu na ƙasa baki ɗaya halin yanzu har ma ƙasa da ƙasa, muna masa addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa shi, Allah ta'ala ya ƙara masa ɗaukaka, ya ƙara masa imani. Mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, da shugaban gudanarwa a Sheikh Muhammad Nasir Abdul Muhyi, da kuma shugaban 'yan agaji na ƙasa baki ɗaya a Sheikh Muhammadu Isa Waziri Gombe, muna musu addu'a ya Allah ka ƙara taimaka musu, ka ƙara ba su nasara. Shugaban malamai na wannan jiha a Sheikh Musa Abdullahi, muna masa addu'a ya Allah ka taimake shi, ka ƙara ba shi gudunmawa. Shugaban malamai na wannan reshe na wannan ƙaramar hukuma ta Numan, Muhammad a Ustaz Muhammad Sani Aliyu, muna masa addu'a ya Allah ka ƙara taimaka masa, ka ƙara ba shi nasara ya Allah. Haka nan kuma shugaban kwamitin tafsiri na wannan reshe namu da muke ciki a halin yanzu, Malam Muhammad Tinno, wanda yake cikin halin jinya, ya Allah ka ba shi lafiya, ya Allah ka ba shi ladan jinyar da yake cikinta cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, ya Allah ka sauwaka masa. Alhamdulillah ya jama'ar musulmi, Allah cikin ikonsa ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Juma'a na ahalin sunna da ke nan garin Gwalan, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa a Najeriya. Haɗuwa ce da muka yi saboda abin da Allah ta'ala ya farlanta a kanmu na sallar Juma'a. Kuma sallar Juma'a wajibi ce akan ainihin musulmi namiji ko a namiji lafiyayye zaunanne a gari, wajibi ce kansa. To abin da yake wajibi kanmu mu ƙara tunawa a cikin rayuwarmu a matsayinmu na musulmi, a mu rinka tuna cewa babu abin da ya kai tauhidi a cikin dukkan ayyuka na musulunci. Babu abin da ya kai tauhidi da sallah, hadare ga ta ita muna yin ta kullum dare da rana sau biyar, ga azumi har da wahalar sannan da za ka ini ba ci ba sha, sannan ga zakka da za a ce maka wani yanki guda a cikin dukiyarka ka bayar a matsayin dole, ga aikin hajji da za ka kashe miliyoyi, kuɗinka ba su huta ba, jikinka bai huta ba. Amma duk da haka abin da yake mafi girma shine ainihin wato tauhidi, bi ma'ana aqida. Duk wayannan ayyukan idan babu aqida mai kyau to aikin banza ne. Hatta sallah Allah ba ya karbanta inda ba aqida mai kyau. Yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Makka tun sanda aka fara yi masa wahayi, sai dai shekara 13 yana garin Makka yana ta wa'azi, da ‘yan kaɗan da suka gaskata shi daga cikin sahabbansa, ‘yan kaɗan ba su da yawa. Haka manzon Allah ya zauna cikin tsangwamar mushrikai da zagi da yarfe da ɓatanci, har ma da duka, har ma da niyyan kisa, sai dai Allah bai yarda musu ba. Sun yi haka. To duk tsawon shekarun nan ba abin da kuma yake kira akan ainihin wato a tsayi a kansa illa a bar bautan gumaka a dawo bautan Allah shi kadai, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari cewa babu wata al'umma face mun tayar da manzo a cikinta. Mun tada manzo mai wa'azi, mai nuna wa al'ummar jin tsoron Allah, bauta ma Allah shi kadai a cikin wannan al'ummar. Ani ibudullaha wajtanibu taghuta. Kowane manzo kiransa kenan, ani ibudullaha wajtanibu taghuta. In ka ɗauko tarihin annabawan gaba ɗayan su, yanzu in ka ɗauko Suratul Shu'ara, tana baka ainihin wato annabawan nan gajere gaba ɗayan su, tun daga Annabi Adamu, ko mu ce tun daga manzon farko, manzo na farko, Annabi Nuhu alaihi salam, ka gangaro mabiyinsa na baya, Annabi Hudu alaihi salam, ka gangaro mabiyinsa, Annabi Salihu alaihi salam, daga nan ka gangaro kan Annabi Ibrahim alaihi salam, abul anbiya'i, ka gangaro kan Annabi Lutu alaihi salam, ka gangaro kan Annabi Shu'aibu, khadibul anbiya'i alaihi salam, ka gangaro kan Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salam, har zuwa kan annabin ƙarshe Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wayannan annabawa, so da Shu'ara ita ambace su daki daki, amma duk kalmar su bata bambanta, har da cewa ba wai zamani ba suna zamani ɗaya ba ne, ba sa zamani ɗaya. Kafin wani ya zo tukun sai wancan ya tafi, wannan ya zo ya gama aikinsa ya koma ga Allah kafin wannan ya zo, amma duk kalmar su ɗaya: ani ibudullaha wajtanibu taghut. Ku kaurace wa ainihin wato gumaka, ku bauta ma Allah shi kadai. Duka bakin su ya haɗu akan wannan kira, ba su da bambanci. Sukan bambanta wajen shari'o'i da mu'amalat, amma wajen kalmar tauhidi ba sa bambanta, kalmar su ɗaya. To haka kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo na ƙarshe din, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ɗaura akan nasu. Shi ma ya zauna a Makka tsawon shekara 13 nan yana kira kan tauhidi ne. Duk abin da aka yi masa na cutarwa da walakantarwa da niyan a kashe shi, an yi masa ne akan ainihin wannan kalma ta tauhidi. Kuma haka bayan ya yi hijira kuma garin Madina, bai ce tauhidi ya zama tsohon yayi ba. Za ka samu sura ta ƙarshe ma a cikin surorin Alƙur'ani, a cikinta akwai kira kan tauhidi. Sura ta ƙarshe ko ta kusa kusan ƙarshe, Suratul Tauba, cikinta akwai ainihin wato kira akan tauhidi. To saboda haka wajibi ne kan mu kar mu ga cewa ai an daɗe ana mana wazi kan tauhidi, yanzu ko bai ba damuwa. Wallahi ba haka ba ne. Tauhidin nan, manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ita shirka tana iya ɓuya a jikin bawa kamar yadda tururuwa baka take iya ɓoyuwa akan bakin dutse kuma a cikin duhun dare. Tururuwa, duk da mun san ɗan ƙanƙanin ƙwaro ne ai ko, kuma baki, to wace tana kan ainihin bakin dutse kuma har yanzu kuma a cikin duhun dare. Shin ganin wannan tururuwa mai sauƙi ne? Mai wuya ne. To haka shirka take ainihin wato ɓoyuwa a jikin ɗan adam, take yawo cikin jininsa, wanda in bai hattara ba sai ga yana ainihin da'awar cewa ai shi Ahlus sunna ne, shi dan izala ne, ya ainihin ya yaƙi shirka, ba ruwansa da ita, amma kuma yana yin shirkar. Don mafi kankanta wanda da yawa sun raina abun, hatta rantsuwa, yanzu haka da yawa suna rantsuwa da ainihin abin da ba Allah ba ne, kuma wannan babban kuskure ne. Rantsuwa da ba Allah ba, a'a, mala'ika ne, annabi ne, manzo, balle wani kuma a ce malaminka ne ko iyayenka ko wani gu daban wanda kai ka ayyana wa kanka, ka ce ka rantse da wane. Yana faruwa da yawa a cikinmu. Wannan babban kuskure ne. Manzon rahama yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk mai yin rantsuwa, in ta kama kai rantsuwar, to ka rantse da Allah ko kuma kai shiru.
Idan an ce rantsuwa da Allah da sunansa da kuma siffofinsa, kana iya rantsuwa da su. Sunayensa nan guda guda 99 da siffofinsa kana iya rantsuwa da su. Alƙur'ani mai girma siffa ce ta Allah, ba ainihin halitta ba ce. Alƙur'ani ba halitta ba ce, siffa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda ko maganarsa ne, to ana rantsuwa da Alƙur'ani. Kana iya rantsuwa da Alƙur'ani, ba kai laifi ba. Amma mu kalli ɗakin Ka'aba da girman sannan da girman darajar sannan, wanda duk duniya shine alƙiblanmu in za mu yi ibada. Kuma in Allah ba ka guzuri na ziyartansa a matsayin aikin hajji ko umra, wajibi ne ka ziyarce shi, amma ba a rantsuwa da shi. Idan ka ce ka yi rantsuwa, ka rantse da Ka'aba, to ka yi kuskure. Sai dai me? Sai dai ka ce ka yi rantsuwa da ubangijin Ka'aba, wa rabbil Ka'aba, ka rantse da ubangijin Ka'aba, to nan ka yi daidai. Amma in ka rantse da Ka'aba, ka yi kuskure. Balle kuma ka ce ka rantse da sarkin garinku ko wani malami ko ma da rawanin malamin, duk akwai masu faɗa. Ko mutum ya rantse da ainihin mahaifinsa, duka wannan kuskure ne, laifi ne, ko mu ce shirka ne, ba ma kuskure kawai balle shirka ce, rantsuwa da wani Allah. To wallahi akwai abin da ya kama bakin jama'a da yawa a gurin rantsuwa, shine kalmar aradu. Ana musayya sai kaji mutum ya ce aradu kuwa, wai ya rantse kenan ko? Aradu kuwa. Kuma aradu ba Allah ba ne. Aradu ba Allah ba ne. Ha? Halittan Allah ne. Halittan Allah ne. Kalmar aradu Bahaushe ne ya aro ta, ya dan gyara ta saboda harcensa daga kalmar arra'adu. Arra'adu. A cikin Alƙur'ani akwai sura guda mai wannan sunan, suratul ra'adi. Haka ne ko? Arra'adu. Domin a cikin ta yawa ko ya ce Yasin, wanda Yasin ma ai Yasin, eh? Yawa Yasin magana Allah ne, amma shi arra'adun nan ai sunan wani mala'ika ne. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Haka Allah ta'ala ya ce wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Shi ar-ra'du da kake ji mala'ika ne. Ar-ra'du mala'ika ne. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Shi mala'ika mai suna ar-ra'du wanda aka ainihin wato wakilta shi a cikin harkar ruwa kenan ko? Shine tsawon da muke jin nan. Ar-ra'du. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Shi ar-ra'du yana yin tasbihi ma Allah kenan, haka shi ma bawan Allah ne. Ar-ra'du bawa ne na Allah, mala'ika ne bawa na Allah. Yadda kake bawa, yadda nake bawa, haka shi ma bawa ne. Illa kai bambancin mu da shi, mu ƴaƴan Adamu ne, shi kuma mala'ika ne. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Ra'adu yana tasbihi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal mala'ikatu, haka sauran mala'iku tun daga shugaban su mala'ika Jibrilu har zuwa sauran gaba ɗaya, wanda ba wanda ya san yawan sai Allah kadai. To dukansu suna yin tasbihi ma Allah Tabaraka wa ta'ala min khifati, saboda tsoron Allah din. Saboda tsoron Allah din. Kenan kaga ashe rantsuwa da kalmar aradu wannan shi ma shirka ne, ka rantse da wani Allah, ka rantse da wani Allah. Saboda haka idan rantsuwa ta kama, wani rantsuwar ma gaba ɗayanta ma yin ta ma laifi ne in ba ta kama dole ba. Rantsuwa da Allah ma laifi ne idan akan wasa ne kawai ko akan wani wargi kawai, sai in ta kama dole. To in ta kama dolen ka rantse da Allah, amma ban da rantsuwa da wani Allah. Daga cikin sahabbai akwai wanda yake cewa ya rantse da Allah din akan ƙarya ya fi sauƙi akan ya rantse da wani Allah. Manufa nan rantsuwa da wani Allah shirka ne, ka zama mushriki. Amma in ka rantse da sunan Allah amma akan ƙarya, to zunubi ne kake da shi na ainihin wato yin ƙarya da kuma rantsuwa akan ƙarya. Akwai zunubi akan kanan ma babba, amma dai bai kai zuwa ga shirka ba.
Saboda haka jama'ar musulmi, lalle mu kiyayi rantsuwa da wani Allah. Aradu ka rantse da sunan wani daga cikin malamanka, da malam wani kaza, ko da annabi kaza, ko da mala'ika kaza, ko da waye, baya halatta a musulunci. Amma yana nan cikin mu da yawa ya watsu, sai kaga mutum gana masa kallon ahli sunna ne, da shi ake sahu a masallaci, ake yin komai da komai, amma aradu ta kan bakinsa a gun rantsuwa. Kuma shirka ce, kishiyar tauhidi ne rantsuwa da aradu, kishiyar tauhidi ne. Sannan kuma yanzu mu gane cewa akwai masu da'awar malanta da sunan wai malamai ne, amma kuma abinda suke aikatawa ko suke ainihin furtawa a bakunansu sai ga zamanto kishiyar musulunci gaba ɗaya da sunan ko malanta, amma bokaye ne. Don duk mai maka da'awar ya san me za a yi gobe, to boka ne, sunansa boka ko kuma arraf, malamin duba. Ya maka da'awar cewa za a yi kaza gobe ko jibi ko baɗi ko nan gaba a rayuwarka ko nan da wasu 'yan awowi ko awa ɗaya ko 'yan mintoci, abin da bai riga ya zo ba, ko da 'yan mintoci ne yake maka da'awar ya san abun, to sunansa arraf, boka ko malamin duba. Kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je gurin boka ko malamin duba ya bashi labarin wani abu, shi kuma yadda ya gaskata, to ya kafircewa abinda aka sakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yake na aka sakar annabi? Alqur'ani. Mana ya kafirce ma alqur'ani. To akwai da yawa yanzu wani ma sai ka samu yana kiran kansa ahli sunna, musamman ɓangaren mata. Na su aka fi langayawa, ko a ce maka mayu, a maye ne ya kama shi ko ya kama ki, ko a ce ya aljanu. Kaga duka wannan abu ne wanda yake ana masa kallon abu mai sauƙi, kuma wallahi cikin sa babu sauƙi. A langaya maka mai, kuma langaya maka ainihin aljan, ko kuma cusa maka ta tsakaninka da ƴan uwanka, a ce wani ne yayi maka abun, ciwo ne fa ya kama ka misali, ko kuncin rayuwa da makamantansu wanda yake Allah yake aikowa bawa a matsayin jarrabawa, kai sai ka ji a ranka baka nitsu ba, baka dogara da Allah ba, barka je gurin malam wane kaza da sunan malam, kuma boka ne, yaje ya ce maka ai wane ne yayi maka wannan abu, akwai hannun su wane a ciki, kuma sai ta yi mahala wane makwabcinka ne, ko kuma wane dan uwanka ne na jini, dangin uba ko dangin uwa, kaga ya cusa maka gaba da yan uwanka ko kuma da makwabtanka. Kuma babban masifa shine ka rabu da Allah, domin Allah tabaraka wa ta'ala cewa yayi qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. To muddin kai irin wancan halin ka kauce ma wannan ayar, ayan ta ya gabar kai kuma kai yamma. Allah sauwaka. Komai ya same ka a duniya, da mai daɗi da marar daɗi, a ina ka zunduma ka fada, ko yaya dai, a matsayinka na musulmi, to baka da abun yi, baka da abun ainihin a fada a bakinka da kuma kudurtawa a zuciyarka, illa ka ce lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ba abu abun da zai same mu illa abin da dama Allah ta'ala ya rubuta mana abin zai same mu. Idan alheri ka samu, to gode wa Allah, Allah ne ya baka, ba dabararka ba, ba wayonka ba. Kuma abin ko ta hannun waye zo, to wancan wanda abin ya zo ta hannunsa ya zama sababi ne, sabab, ba wai shine ya baka ba, sabab. Kuma dama komai akwai sababi. Yanzu ko yunwa kake ji, dole ka ci abinci ai ko wasu ka ji ka koshi, to cin abincin nan shine sababin ka koshi kenan. Amma wa ya kosar da kai? Allah. In Allah ya ga dama sai ka ta durawa ba koshin ba, ya ta durawa har ka cutu ba koshi ba. Amma Allah sai ya baka Ta hannun wani, ta hannun wane abin ya zo maka, to wannan wanin sabab ne, shine sabab. Idan kai dan kasuwa ne, ka je ka yi kasuwanci, ka buga nan, ka sha rana, ruwa ya maka duka da ina da ina, duk dai kana nemawa, sabab. Amma wa ke bayarwa? Allah. In kai manomi ne, kana gona kullum, ga zufa, ga rana, ga ruwan duka, ga dukan ruwa da makamantansu, duka dai in Allah ya baka sai ka samu. Wa ya baka? Allah. Wannan wahala da kai kuma fa sabab. Idan babu lafiya, a je gurin likita a nemo magani. Haka ne aiko? A sha maganin sai a samu waraka in Allah ya so a warke. Idan Allah ya so a warke sai a warke. To in aka warke, wa ya kawo waraka? Allah, ba likita ba, ba maganin ba. Wa ya kawo waraka? Allah. Maganin kuma ko likitan sabab. Kuma dama shi sabab halal ne, asbab ka nema ta hanya halattacciya, ya halatta. Muna gane wannan? To saboda haka kullan yusibana illa ma kataballahu lana. Allah ta'ala ya ce kace babu abin da zai same mu illa abin da dama Allah ta'ala ya rubuta mana shi. Dama Allah ya rubuta maka abun mai daɗi ne ko marar daɗi. Idan akasin da daɗin ne ya zo maka, wato kina marar daɗin, cuta a jika, ko kuncin rayuwa, ko cutuwar wani naka, ɗanka ko matarka ko mahaifinka ko wa ko ƙani na kusa da kai dai aiko kai ne mai damuwa da shi wajen neman magani, to kar ka yadda a ce maka wani ne yayi ka ɗoruwa ka yi. A'a, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ka ce babu abin da zai same mu ko kuma ya same mu sai abin da Allah ta'ala ya rubuta mana. Huwa maulana, kuma Allah shine ainihin wato maula, mana majibancin mu, shine majibancin mu, shine mai tallafar mu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah ne masu imani suke dogaro. Komai ya same ka dogara da Allah, ba da wayonka ba, ba da ƙarfinka ba, ba da wani can daban ba. To wannan shi ma na nan cikin jama'a da yawa yanzu, yana ta yawo cikin zukatan mutane. Kaji Allah gaya maka ainihin mayu ko mutuwa ce, a ce ai ma suka cinye shi. An manta ko daga cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, shine fa yuhyi wa yumitu, shine yuhyi wa yumit, mai rayarwa mai kashewa. Wanda ka gan shi a raye, Allah ne ya rayar da shi, lokacin mutunsa bai zo tukunna. Wanda kaga ya mutu, to Allah ne ya ɗauke kayansa, dama na Allah ne. Rayin ma'aro Allah ya baka ka dan dana, to ɗanin ya ƙare, lokacin mutuwa ta zo, dole ka mutu. Amma sai a lanƙaya ma wasu daban, a rinka wasu kalamai wanda sun saba wa ainihin tauhidi kwata-kwata. Tauhidi kuma shine ainihin jigo, shine abu na farko. Wannan karɓa sai ka ga a lissafin arkan ɗin ba na musulunci da tauhidi aka fara. To liman ya zo kenan ko? To alhamdulillah.
Kana maganan marayu gobe za a raba.
Na'am, ana sai dawa bayan Allah cewa maganar lancin da aka yi shekaran jiya saboda tallafawa marayu, to kwamiti ya ce insha Allah gobe Asabar.
Sun kai jibi.
To jibi Lahadi ƙarfe nawa?
4 na yamma.
Jibi Lahadi in Allah ya kai mu ƙarfe 4 na yamma, duk wanda ya san akwai marayu a hannunsa to ya taho da su don karɓa musu abin da Allah ta'ala ya hore a ba su. Kuma har da haka ma dai ƙofa na buɗe har yanzu, duk wanda da ya bayar amma ya samu daman karawa to ya karo, wanda kuma da bai bayar ba saboda bai samu ba, yanzu Allah ya bashi to ya kawo wa kwamiti. A ƙofa na buɗe, ba rufe ba har yanzu, ƙofa na buɗe. Allah ya taimake mu. Kace mene mana?
Ita ce ƙofar ka ta.
Na'am, to alhamdulillah.